A cikin hudubar na ce duk san annabi imani ne. Duk wanda baya san annabi kafiri ne. Na faɗi wannan. Na biyu na ce ayar da ta wajabta wa al'umma, ta wajabta san annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce ayar da ke cikin suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Bayan na ja wannan ayar nace ita ke tabbatar da wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Al-Qadi Iyad ya faɗa a cikin Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Yace fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa wujubi fardhiha wa 'idami qadariha. Na karanta wannan a huɗu ba cewa Imam wannan Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi ya faɗa, ya ce wannan ayat ta zama, wato ta zama kwadaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja akan lazimtawa mutane san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wajabcin farillar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da girman matsayin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan nace haka Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya faɗa, ya ce wannan ayat tana tabbatar da wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan na gama wannan bayanin sai na ce a Qur'ani babu siga ta fi'ili amri ko siga ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i da ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce kun san dalili? Dan huɗu ba suke shiru. Na ce dalilin da yasa Allah bai amfani da wannan lafazin ba, yayi amfani da kalmar ati'u, saboda ba a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam san budurwa san ƙarya. Misali yanzu zaka tashi daga bacci sai ka ce da budurwarka, in ban ganke ba na iya bacci. Ka ƙarya ne, domin sai da kai bacci ka tashi ma ka rubuta text ɗin. To baya annabi irin wannan san. In kai irin wannan san ba zai amfane ka ba ranar gobe a kiyama. Na biyu nace zaka iya kallon budurwarka ka ce mata in ban, wato ke ce rayuwata. Eh, ke ce rayuwata. Amma kana samun wacce ta ta sai ka barta sai ka koma gurin waccan. Dan Allah da rayuwarka ce da kuka rabu ba sai ka mutu ba. To kaga wannan shi ma ƙarya ne. Haka na faɗa a hudubar. Nace to dalilin da yasa kenan Allah ya ringa amfani da kalmar atiullaha wa atiur rasula. Akalla a lokacin na ja aya ta kai 12. Na karanta ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum wa atiullaha wa atiur rasula wahdahu qul atiullaha wa atiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum wa ati'u Allaha wa ati'ur rasula fa in tawallaytum fa inna ma 'ala rasulina al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun. Qul ati'u Allaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man yuti'i Allaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To waɗannan ayoyin duka na jasfa wannan shine bayani na. Allah kun ji laifi a cikin nan, amma saboda wato wancan ɗan tatsina kullun abin da yake nema da Ahlus sunna shine sharri, sai ya ɗauko gurin da nace babu fi'ili amri ko na mutum ɗaya ko na biyu ko na jam'i, wanda kuma ba wanda ya isa ya kawo in dai a cikin Qur'ani ne ba za ka iya kawo ba. Amma nan yana nufin na ci kar a so annabi? A'a, ba a kawo da sigar fi'ili amri ba saboda alamar san manzo Allah na faɗa wa hudubar shine wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. In kana son manzon Allah sama, alamar da za ta bayyanar shine ka bi sunnarsa. Kai in kana son Allah, alamar da za ta tabbatar da gaske kana son Allah shine aga kana bin manzon Allah tiryan tiryan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Malamai suka ce wannan ayar mai hukunci ce akan duk wanda ya da'awar san Allah. Kai a cikin najabaitin ta'sil ilaha Wa anta tudhiru hubbahu hadha la amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wannan bayanin da na yi bayani ne na malamai cewa in dai kana son manzala za ga an mai da'a, amma sai suka ɗauko wannan, tunda su yan bid'a ba sa san da musu suka je ɗauko wannan ya sa musu. Kawai abin da su suke ya faɗa ba shine abin da na faɗa ba. Cewa ne Allah, in kana son Allah ka bi manzala sallama, in kana son manzala sallama aga kana mai da'a. Kuma nace ayat da ke sai kawo wannan gurin fi'ili amr na mutum ɗaya, na mutum biyu, na mutum uku, sai ce na ce ba ayar da ta ce a so annabi. Kuma wannan shine labarin da suka ringa yaɗawa. To daga baya waɗansu suka ringa haɗa jawabi na ce amma babu fi'ili amr na mutum ɗaya, na mutum biyu, na jam'i. Kuma wallahi tallahi daga na saman su har na ƙarshen su ba wanda ya isa kawo. Amma sai suka mun sharri da cewa wai na ce ba ayar da ce a so annabi. Ka gani ba wannan na faɗa ba. Sannan musu suka yi zo ya ƙarya wai ayar ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi, wai sai ya ce wannan ayar ta amsa ƙalubale na ka ji hauka. Ya kawo ayar qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya kawo ayar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Kaga duk wannan babu abin da nace ya kawo ko ba zai iya kawo ba har abada. To amma ta ya za su su bata Ahlus sunna shine su ce mun ce kar a so annabi. Wanda kaga wannan ba gaskiya ba ne, sharri ne. Abin da muka ce babu siga ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku, amma ayar da tace a so annabi ga tunan kul in kana aba'ukum, ko musussuka inda ya sa da ya ƙarasa gaba ya san akwai ayar. Ni ina kokonto ma bai san cewa ayar tana magana akan wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da na gaya masa. Dalili ni na gani a cikin Ashifa, shi ko bai da kowane littafi ba. Na gani a littafin Taysirul Karim Rahman, shi ko bai da kowane littafi ba. Kaga a nan ni ne malamin sa, ni na koya masa. Amma sai zo yake neman sharri da shi da sauran yan bid'a. To bari ga muku inda za ku gane ƙarya suke. Daga cikin wanda na ga aka turo min raddin sa akwai wani yaro a Bauchi. Shi fa yaron abin da ya ga manzala sallama dan kankanan bawa. Ya kalli manzala ya ce masa dan kankanin bawa, wai wannan shine yake da magana da ni. A cikin su akwai wanda ya kalli abin da manzala sallama ya koyar, ya kawo abin da Shehu Tijjani ya zo da shi, ya ce wannan na Shehu Tijjani gaba yake da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ridda ba ne, ba su'ul adab ba ne ga annabi. Sun yi magana? Ba su yi magana ba. Yanzu a Kano akwai malamin da ya zo ya siffanta manzon Allah da raƙumi. Ana san kun san labarin. Da Allah haka ɗan ɗariƙa sun zo sun yi lacca ko sun yi bayani, kaga ba dan annabi suke yi ba. Da dan annabi suke yi ni da ba za su mun sharri ba, da waɗannan za su magani. A Bauchi aka samu mutumin da ya ce siffanta annabi da damo. Dan Allah in wajen haƙuri ne, damo ne za a siffanta shi da haƙurin annabi a ce ya yi daraja, ko annabi za a siffanta da haƙurin damo a ce ya yanzu annabi za a siffanta dabba da shi kuma a ce manzo Allah ci gaba yi? Ai ba ci gaba yi ba. Lokacin da yake ci siffanta annabi da damo, shi wannan wanda ya ce wa annabi ɗan ƙanƙanin bawa, shi ne fa yana ya ringa taɓo shi wai kai kai, ma'ana kar ya faɗa, su'ul adabi ne. Da za ka ga bidiyon, ni na ga bidiyon haka ya ringa taɓo shi. Kai ya ƙarasa, kuma sai da ya ƙarasa. A nan Abujan nan akwai wani ɗan izalar da ɗan bid'ar yanzu, da yana cewa shi ɗan izala ne daga Jos, amma yanzu ɗan bid'a ne. Wannan mutumin ɗan bid'a ne cikakke, ya zo ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can bakinsa da godiya. Amma nan shine zai fito yana Ahlus sunna raddi. To inda annabi suke so duk sai a ga sun yi maganin waɗannan abubuwan. Ashe me suke so su yi shine sharri. Amma sharrin su ba abin da zai yi, ba tasirin da zai, za su gama sharrin su haƙura. Dama abin da suka faɗa yanzu ai sun sha gaya mana, sai mana Ahlus sunna ba sa san annabi. To abin da nake so mu gane shine in dai zaka yi da'awar Qur'ani da sunna, to ka shirya wa ƙalubale. Ka kalli tarihin izala daga 1978 zuwa yau. Wani malamin muna hira da shi lokacin da aka yi kes ɗin malamin Karami. Muna hira da malamin mu sai yake cewa a da lokacin su suna matasa, yan izalar Kano gaba ɗaya ba ƙirga su da hannu ba. A ce akwai uku a brigade, Akwai biyu a Bacirawa, akwai wani ƙwaya ɗaya na can yana shan azaba a wani lungu a cikin kulkul. Muna gane ha? To amma yanzu fa in kowace ƙungiya za ta ware, Ahlus Sunna su ware, ba ƙungiyar da ta kai Ahlus Sunna. In kaga an fi mu, to an haɗa biri da mage da ɓera da hankaka da alade a waje ɗaya.
Muhammadu.
To shine a nan za a bi mu. Amma in dai masu addini ne da gaskiya, babu wanda ya kai mu. Sannan a Kano dai, ban ce a wani guri ba, in ka je ka duba masallatan Juma'a, ba wanda suka fi kowa masallatan Juma'a masu kyau na 'yan gayu irin Ahlus Sunna. Mun fi su masu yawa, mun fi su rayayyu, mun fi su masu tsafta. Haka masallacin kam salawat, haka makarantun tahfizul Qur'an, haka makarantun islamiyya na yara, haka na mata. Ta hanyar karantarwa duka muka mamaye irin waɗannan wurare. To don haka iya daga cikin abin da wato ya kamata lalle mu lura da shi shine haƙuri. Me ya jawo Ahlus Sunna suka yi wannan nasara shine haƙuri. Malam, zamanin yaƙin Mai Tatsi ne fa akwai Ahlus Sunna da an yi musu sharri, an kashe su a matsayin ƴan tatsi ne. Shi sa za ga duk wani ɗan tatsi ne, waɗanda baya so su ne ƴan izala. Kuma duk wani ɗan tatsi ne da ka sani, in dai ɗan tatsi ne ne, to halin wancan mai tatsinen na farko ɗan ta'adda yake da shi, in ya samu dama akan ku wallahi sai ya karkashe. Wallahi ba zai bakku ba. Shi sa yanzu ba sa so a ce musu yan tatsi ne, yan tatsi ne. Yanzu akwai ɗan tatsi ne a Katsina, wata ran ya fito yana magana akan Marwa, in ba ka san Marwa kaza, in ka ji cewa ba a yi Marwa sharri ba kaza, suka kira suka ja kunnen sa, kai wannan da awai ta janna a daina haɗa mu da mai tatsi ne. Amma a ƙarƙashin ƙasa kuma aƙidar su ɗaya da mai tatsi ne, kuma hanyar mai tatsi ne suke bi. Sannan in suka samu dama, abinda mai tatsi ne yayi a 1980 nawa ne, 81 ko 82, to wannan abin shi za su yi a halin yanzu. Kuma in sun tashi fadawa, wallahi ba wanda za su fada sai Ahlus Sunna. Ba ga shi dan kala katon ba da ya je Jos, abin da ya faɗa wai ke giya kristoci da wai ba fara kashe su ba sai da izala ta zo. Ma'ana yana so ya nuna musu cewa ai ƴan izala ne makiyan su suke kashe su, ɗan sun tashi kashe kashe kawai su ta masallacin izala. Impliedly abin da yake nuna kenan, impliedly body language ɗinsa abin da yake faɗa kenan. To yana da shi sa za ga baya taɓa malaman kowa sai malaman sunna. Kwanan nan ba Professor Makari yayi magana akan sa ba? Ka ji yayi magana akan Professor Makari? Ba a samu wannan yaron dan Bauchi yayi magana akan sa ba? Ka ji yayi magana akan sa? A'a, shi abin da yake gaba da su ne Ahlus Sunna. Kuma babban abin da yasa ya tsani Ahlus Sunna shine Ahlus Sunna malaman su suna karatu tun daga sama har ƙasa, daga malaman mu na ƙasa, na jiha, na isa, duk wani lungu. Yanzu Albayan, ɗaliban da yake karantawa Allah ne san yawansu da masu bin shafinsa. Haka Malam Sani Isa ko shi ma Allah ne san mutanen da suke bin shi. Haka Malam Asadul Islam, haka malaman da suke sama da su, su ma na sama da su, haka na sama da su. Wata rana na tashi da karatun tafsiri a Ƙofar Wambai, wani zo ya same ni ya ce mu, "Malam, kana cikin karatun nan sai da na duba shafi 20 da wani abu, Ahlus Sunna suna karantarwa a daidai lokacin da kake karantarwa." Shafi 20 da wani abu a cikin birnin Kano. Wannan fa banda wanda ba a recording, banda wanda bai ga san group din su ba, amma ya tabbatar da 20 da wani abu suna karantarwa. To da wannan ne Ahlus Sunna ta kame mutane. Shi yasa duk inda aka samu dama ayi bayanin sunna. Waje ina daki na a hotel kawai sai na ga yana min raddi, wai shi ma ya ƙara 500. Na ce kaga wannan mutumin da ya daidai da faɗan maganganun da su maganganun ban ce shi ba, amma dai maganganun da ya faɗa kafirci ne. Amma ba shi ba, akwai bambanci ka ce wannan magana kafirci ce da kuma wani kafiri ne. Ban ce shi kafiri ba ne, amma wannan magana dai kafirci ce. Ka ce ga wani salati da aka samu a mafarki a ƙarni na 9 ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ridda ne. Cewar a cikin salatul Ibrahimiyya ka tuhumi abin da ya zo daga wurin Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tuhume shi da cewa akwai tawaya a ciki. Kaga Allah ya yi wa manzon Allah wahayi ta hanyar Jibril zuwa ga manzon Allah, wahayin da yake da tawaya kenan. Wannan shine lazimin maganar ka. Kaga wannan shi kansa kafirci ne. Amma saboda abin neman burgewa ne da jin cewa Yau an yi barista raddi. Kasan yanzu ni na zama wani mutum da kowa wai shi baya gane celebrityness ɗinsa, cewa shi ma ya kai sai ya mun raddi. Yasa yan bid'a kowa ya buɗe bakinsa. Ka ji mutanen da suke da ai na musu tambaya. Nace Sheikh Ibrahim Inyas wani ne ya zo ya zazzagi Ahlus Sunna. Sai nace mu ba za mu zage shi ba. Da wannan zan rufe albayan. Nace ba za mu zage shi ba. Amma in ka je ƙarƙashin ayar wa kadhalika auhayna ilayka amra wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sheikh Ibrahim ya yi bayani, ya kawo ayar innaka la tahdi man ahbabta, ya kawo wannan ayar, sai ya ce qultu lakum Muhammadun Muhammadan. Yace na gaya muku shi fa Muhammadu da muke magana akai to guda biyu ne. Yace akwai Muhammadin da ya zama min Quraishi, dan haka ne ma sai ce walam yahtadi Abu Talib, Abu Talib bai shirye ba. Ma'ana manzo Allah didi na san Abu Talib, ko kuma duk da Abu Talib na san sa, to bai iya shirye da shi ba. Shine walam yahtadi Abu Talib, Abu Talib bai shirye ba, ma'ana annabi bai iya Ya fito ta tsazan iyayensa masu girma, Abdullahi da kuma Aminatu. Yana da mata irin su Aisha, Khadija radiyallahu anha, Khadija radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha, Hafsa radiyallahu anha, Zainab, Juwairiya, duk waɗannan matansa ne. Yana da ƴaƴa Fatima, yana da ɗa Ibrahim, yana da ɗa Ummu Kulsum, yana da ɗa Ummu Kulsum da Ruqayya da sauransu. Wannan shine muka sani. Shine annabin da Allah madaukakin sarki ba shi darajar da bai ba wani annabi ba. To abin da muka kasa ganewa a wannan magana, shin wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan gatan Allah shine as-sagir ko shine al-kabir? Muna so mu sani. Sannan mu Ahlus sunna da kuke tuhuma mu cewa ba ma san annabi, tare da mun faɗi kuma abubuwan da mu kwata-kwata ko kusa da su mu zo ba. Mu da kuke ce mana ba ma san annabi, to wanne ne ba ma so? As-sagir ne ba ma so ko al-kabir ne ba ma so? Sannan in kun gaya mana wanne ne annabi sallallahu alaihi wasallam, to ɗayan yana ina kuma ina aka yi shi? Amma ba can muka yi mun zagi malaman ku ba. La'alla Shehu yana da wani ilimi ne da ba mu da shi. To amma duk ilimi baya zama ilimi sai yana da goyon bayan aya ko yana da goyon bayan hadisi, sannan sahabbai sun fahimci wannan ilimin. To da haka dai yan uwa, juriya da haƙuri da cikin makaman da za su sami nasara, amma Allah maɗaukin sarki zai jarrabe mu. Abu na ƙarshe shine arruju ila al-ulama'i rabbaniyin as-sadiqin. Da abin da ya faru mu koma gurin malamai don mu samu halli. Ibn Taymiyyah ya ce idza waqa'atil fitnatu, idan fitina ta faru kuma sai aka samu masu hankali sun kana hana wawaye, to kaga ba wanda zai kuɓuta daga talawuf na wannan fitina din illa man asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsiratar. To da haka ƴan uwa mu koma zuwa ga malamai su ringa gaya mana hanyoyi na koma zuwa ga Allah da neman gafarar Allah da tabbata akan gaskiya. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda dai kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.